يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Laraba, 12 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara na 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himma don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 87. A yau insha Allah za mu tashi kan farkon aya na 88. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, ba mu ikon karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ya ce, fama lakum fil munafiqin.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Ubangiji ta'ala ya ce, fama lakum fil munafiqina, me ya same ku ne ya ku mu'minai, sahabbai abokan manzona, me ya same ku fil munafiqina fi'ataini altaqata, kuke ainihin wato kuka rabu gida biyu a dangane da munafukai, me ya same ku? Ya aka yi munafukai suka tsaga ku gida biyu, waɗansu suke cewa kaza, wasu kuma suke cewa kaza akan munafukai? Ya aka yi kalmar ku ta rabu dangane da su munafukan? Wallahu arkasahum bima kasabu. Kar ku damu da komawan da suka yi, Allah ne ta'ala ya afkar da su cikin wannan babban hatsari, a cikin wannan kuskure, saboda laifin da suka aikata. Turiduna an tahdu man adalla Allah, yanzu ku masu cewa kaza a bar su, so kuke ku shirya da wanda Allah ya riga ya batar? Allah ya riga ya bar da su, don haka ba za ku shirya da su ba. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya bar da shi, falan, har abada, lan tajida lahu sabila, ba za ku samu masa hanyar shirya ba har abada. Allah ya riga ya bar da shi, to lallai ba shi ba shiriya. Ma'ana wannan aya mai girma, Allah ta'ala yana magana ne, yana inkarin saɓa wanda ainihin sahabbai suka yi dangane da sha'anin munafukai. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fita tafiya yaƙin Uhud, annabi ya fita da mutane aƙalla 900 da wani abu, kusan 1000 daga garin Madina. To bayan sun ɗan bar gari kaɗan kan a gama nisa, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukan duk duniya, da shi da ainihin jama'an sa suka yi kuskus, sai da suka ainihin juyo da mutane 300 a cikin mutum 1000. Kaga sun ɗau kusan kashi ɗaya cikin ukun sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da suka juyo da mutane 300 suka mai da su gida. Yadda suka yi na munafuncin su, suka yaɗa jita-jita, suka yi abubuwan da za su yi, kan ai nisa suka biyo da mutum 300, suka karya wa mutum 300 gwiwa, suka hana su zuwa wannan yaƙi na uku. To bayan labari ya isa cewa ai ga waɗannan sun juya gida, Sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A daidai lokacin su ko musulmai sai suka kama cece kuce. Nan take kawai wasu suka ce a juya kafin ma a je a yaƙi kafuran can da za a aka tinkara a Uhud, za a tare su a Uhud, a juya waɗannan a je a fara da su tukunna. Ai sun kafurcewa Allah tunda suka bar manzon Allah, suka juya suka bar manzon Allah, suka ƙi bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan take wasu kuma suka ce a cikin sahabban wanda suke tare da annabin, ka ɗauka cikin 600 da ya rage tare da annabin, wasu suka ce a'a, ya za a yi mu yaƙe su, ai su musulmai ne, ya za a yi mu yaƙe su, da su muke sallah, ya za a yi mu yaƙe su, kullum ga su ga annabi, za mu yaƙi ƴan uwanmu? Cece ku ce sai ya kaure tsakanin ɓangare biyu ɗin, sai aka rabu biyu. Wasu suna aje a yaƙe su saboda me? Saboda sun kafircewa Allah, tunda dai suka ainihin juya wa manzon Allah baya. Wasu suka ce a'a, kada a yaƙe su saboda ai musulmai ne. To akan wannan suna cikin wannan cece ku ce, Allah ta'ala ce fa malakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Ya ku musulmai, me ya same ku da za ku zo ku rabu gida biyu dangane da waɗannan munafukan? Juya wanda suka yi suka koma baya, Allah ne ya afkar da su cikin wannan laifi saboda me? Bima kasabu, saboda abin da suka aikata na munafunci. Dama ai Allah ya gaya mana ɗabi'ar munafukai: wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi wallahu a'lam bima yaktumun. In sun zo a baka za su ce muku mun yi imani, amma Allah ta'ala ya ce sun shigo da kafurcin su kuma sun fita da shi. Zaka zukatansu zukata ne na kafurci, a baki suka ce sun yi imani. To wannan munafuncin da suka ɓoye a zuci, Allah ta'ala ce a dalilinsa ne wallahu arkasahum, sai Allah ya afkar da su cikin wannan laifi. Juyawa annabi sallallahu alaihi wasallama baya kafurcewa Allah ne maɗaukakin sarki, hukuncin kafurci ne. Kuna tafiya da manzon Allah, annabi yana gaba, kai ka yanke wasu yankin sojojinsa ka juya da su kai tsaye, wannan kafurcewa Allah ne subhanahu wata'ala. Da haka don Allah ya bayyana su, Allah sai ya haka, sai Allah ta'ala ke kwaban sauran muminai su daina wato ainihin ja'in ja a tsakankaninsu. Wannan aikin Allah ne, Allah ya yi haka ne saboda kada a je a yi wannan yaƙi mai girma mai daraja da masu baƙar zuciya, don da masu zukatan nasu kafurci ne a ciki ko. To Allah bai yadda zukatan nasu yadda suke nan su je wai a je a ainihin yaƙin Uhud mai daraja irin sa da su ba. Da haka Allah sai ya mai da su baya, suka koma baya. Shine Allah ya ce aturiduna an tahdu man adallallah, so kuke yi ko kuna nufin za ku je shirya da wanda Allah ya batar ne? Faman yahdi faman yudlillah, duk wanda Allah ya batar falan tajida lahu sabila, baraka taɓa sama masa hanyar shirya ba. Da haka waɗannan Allah ya riga ya bar da su ne, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ne ya mai da su baya, ba su bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To haka sauran musulman iya su 600 suka ƙarisa Uhud, kuma suka je bayan abin da ya faru ya faru na ainihin ji musu da aka yi da kashe mutum 70 da aka yi. Duk da haka nasara ta musulmai ne a wannan yaƙi. Zahirin magana shine yaƙin Uhud suwa suka ci nasara? Annabi da jama'ansa. Abin da ya sa kuma aka kashe wa'ancan mutum 70, wannan kuma a nuna mana jan kunne ne, ba a saba umarnin manzon Allah a sha lafiya. In annabi ya umarni to zaman lafiya a bi, shine za a zauna lafiya. Idan aka saba wannan umarni to fa sai an ga illar hakan tun a duniya. Saba umarnin manzon Allah da aka yi, annabi ya aje rumat mutum 50 a wani dutse da ake kiransa Jabal Rumat. In ka je ko yanzu ka je ziyara Madina, ka je ka Uhud, za ga wannan dutsen yana nan. Wasu har suna zuwa su hau bisa wannan dutsen, za ga shi yana a shimfiɗe haka, wani kamar tafare ne haka, shi ana kiransa Jabal Rumat. A nan wannan dutsen annabi ya ce wa mutum 50 ɗin nan su zauna a kai. Annabi ya ba su ka'ida da sharaɗi da doka cewa ko kun ga an ci mu da yaƙi, ko mun ci nasara ko an ci nasara a kanmu, kar ku bar wurin nan. Shine dokar da annabi ya ba su. To amma da suka saba, ko da aka yi ɗaukin farko sai suka ga ai musulmi sun ci nasara, har musulmi sun kama bin kafirai da gudu, ana bugewa, ana kamawa, ana kama wato bayi, ana kama kaza, ana kama kaza. Sauran sojojin nan murmat sai suka ce a to ai kar a bar mu a baya, ya kamata mu gangara mu je mu karisa su tare mu ebo ganima. Shugaban ya ce kada a saba wa umarnin manzon Allah, kar ku manta annabi cewa yayi Ko an ci nasara ko an faɗi, kar mu sauka nan wurin sai da umarninsa. To hakan dai suka ainihin saba ɗin suka gangara. To wannan sabawa ita ta kawo dalilin da su ɗin kusan dukansu an sun mutu da wasu sahabban, an kakkashe mutane. Don Khalid dama yana laɓe daga baya shi da runduna a bisa dawakai. Khalid bin Walid a sannan bai musulunta ba. Da haka sai ya biyo ta baya ya zo ya karisa wanda suke tsaye akan dutse, sai kawai musulmi suka ji wato ainihin an kawo musu farmaki kuma ta baya. Yanzu kaga kuma kallo ya koma sama, dole a juyo da gudu. To kuma da aka juyo daga baya dai ƙarshe an ci nasara, alhamdulillah. Mun fahimta? To wannan yaƙi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'isul munafiqin na duniya gaba ɗaya, duk wani munafiki shine shugabansa. Mun fahimta? To a wannan yaƙi ya janye mutum 300. To wannan janye mutum 300 da yayi shi ya kawo rabuwan kai ko cece kuce tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yake cewa sahabbansa to kar su ɗaga hankali, su daina raba kansu, su daina wannan ya ce wannan ya ce, wannan ba matsayinsu ba ne ba. Allah ne ta'ala ya ainihin ɗaura wa waɗannan munafukan wannan komawa baya ɗin. Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ya musu haka saboda abin da suka aikata, saboda zukatansu baƙaƙe ne, babu gaskiya a ciki. Allah ta'ala sai mai da su baya. Wallahu arkasahum bima kasabu. Aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Sai Allah ta'ala ya ce
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Ubangiji ta ce waddu law takfuruna, buri suke yi, so suke yi kuma ina ma da za ku kafurce kama kafaru yadda su ma suka kafurce, fatakununa sawa'a, ku zama ɗaya. Kafuri wannan shine burinsa kullum. Yahudawa burinsu kullum kenan. Arnan duniya duk burinsu kowa ya arnanci. Mun fahimta? A tafi bai ɗaya shine burinsu. Ba abin da ke ɗaga musu hankali irin su ga suna kafurcin ko kuma musulmai kun riƙe imanin ku gadan-gadan, wannan shi yake tsole musu ido. Shi yasa suke ware dukiya, suke ainihin ware lokaci, suke ɗaukan nauyin wasu su watsa a duniya don dai abi ake yaƙan musulmai da musulunci a ainihin sunkuru. Allah ta'ala shi yake kare mu, in ba don haka ba kana musulmi da ko ruwa ba za ka sha ba a duniya ko? Amma Allah ya ce yana karya kaidinsu. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah wa sayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ce kafirai dare da rana, rani da damina, kullum dukiya suke kashewa don su kange mutane su bar hanyar Allah, don su batar da mutane su daina bautan Allah yadda ya kamata. Kullum dare da rana haka suke yi tun da har yanzu har duniyar ta tashi. Amma Allah ya ce haka za su ci gaba da ci da dukiyar tasu, su ci gaba da kashe dukiyar ainihin wato bara ba tasiri, bara su ci galaba ba, bara su taɓa wayan gari a ce wai yau an waye gari kowa ya kafurce yadda suka kafurce ba. Sai an samu masu bin Allah nan koya suka yi. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan, za su yi ta ci da dukiyar amma zai zama musu kaito da nadama. Sai sun ware maguɗin kuɗaɗe sun ciyar kan wani makircin, su gama kulla shi sai Allah ya karya makircin, sai ka ga ba su ci nasara ba, sai zo suna jin haushi, sun ɓata dukiya a banza, sun ɓata dukiya ba a raba kan mutanen nan ba, sun ɓata dukiya mutanen nan ba su bar abin da suke yi ba, abin sai ya dawo musu hasar, wato hasara, ma'ana nadama da kaito da dana sani. Sannan sun mai gulabun a ci nasara a kansu. Wannan taimakon Allah ne, Allah ya ƙara taimaka mana gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce waddu buri suke yi, so suke yi, lau takfuruna kama kafaru, ina ma da kuma ku kafurce wa Allah yadda suka kafurce, burin su kenan. Fatakununa sawa'a, ku zama daidai, ku zama daidai da ku da su gaba ɗaya, ku zama wato yadda suka halaka kuma ku halaka. Wannan ba komai yasa suke irin wannan burin ba, Sai tsananin gabar da suke maka kai musulmi mumini, ba sa son a yau ka cimma alkhairin da wato su ba za su samu ba. Da haka so suke yi gaba ɗaya a tafi tare, kamar yadda shaidan da Allah halaka shi me yayi alkawari? Shaidan alkawari yayi amma na ƙarya ko? Allah cewa ya iduhum wa yumannihim ko wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Kullum shaidan alkawari yake wa mutane mabiyansa, yana sa musu buri, yana ce musu ku ne kaza, ai za ku yi kaza, ai za ku zama kaza. Allah ya ce duk rudu ne, ƙarya ce. Mun fahimta, ƙarya ce. Daka haka kuma wato su ma Yahudawa da arnar duniya kullum alƙawura suke ta yi amma na ƙarya. Allah ta'ala ya ce ga tsananin gabansu ga musulmai, shi yasa ba sa son su ga musulman nan akan musulunci, shi yasa suke bin hanyoyi daban-daban don su samu su mai da musulman kafirai irinsu a zama ɗaya. Allah ta'ala ce don haka Allah na jan kunnen musulmai, yana jan kunnen mu cewa mu ankara, mu zama a faɗake, a falke, kar mu zama muna gyangyaɗi a zo a wuce da mu. Sai Allah ya ce mana fala tattakizu minhum awliya'a, da ɗai kar ku kuskura ku riƙi majibanta daga cikin su wa'annan kafiran. Kai musulmi majibincinka Allah, kai musulmi majibincinka manzon Allah, kai musulmi majibincinka shine musulmi ɗan uwanka. Ko inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakka. Wannan su ne abin da ya kamata ka jibinta, Allah da manzonsa da mu'mini ɗan uwanka. Kar ka yadda ka riƙi koma bayan waɗannan wato ainihin abun jibinta, kar ka yadda. Allah ce fala tattakizu minhum awliya'a, kar ku riƙi wato majibanta, ma'ana la tuwalluhum, kar ku jibince su, ɗaya kenan. Sannan wala tantasiru bihim alal ada illa, kar ku nemi taimakon su, biyu kenan. Duk abin da za ku yi naku ku ya ku ku yi ku ya ku musulmai, saboda abun kada ya zama gori, kada ya zama dalili na ainihin nakasa akasa kuma da ku baya. Shi yasa Allah ce fala tattakizu minhu awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah, kar ku riƙe su majibanta ko abokan wato ƙauna sai sun yi hijira sun dawo kusa da ku. Wato fa in tawallau, idan suka juya baya, ma'ana suka bayyana, suka ci gaba da bayyana kafurcin su a gunku, to a nan ƙofa ta buɗu. Fa kuzuhum, ku kama su, wa qatluhum, ku kashe su, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Sannan wala tattakizu minhum waliyan wala nasira, da ɗaya kar ku riƙi su a matsayin abun jibinta, kar ku riƙe su a matsayin abun neman taimako akan maƙiya, kar ku yadda da wannan. Wato ana nuna mana irin tsananin gaban da kafurai suke mana, kuma ko ka fahimta ko baka fahimta ba haka abun yake. Kamar haka yake tun a farko har a tsakiyar tafiya kafin mu kenan, har a muɗin har ƙarshen duniya kuma. Baran da za a ce wai an waye gari sun soka, a'a, wannan kana mafarkin da ba zai taɓa zama gaskiya ba, don ba za su soka ba ko ya kai. Mun fahimta, ba za su taɓa son ka ba a matsayinka in dai kana cewa la ilaha illallah, in dai ka yadda Muhammadu Rasulullah, su soka, a'a, babu. Duk wani abu da za su yi maka to siyasa ce suke maka don su jawo ka su raba ka da wannan abu mai tsada da ka samu, wannan tauhidi, wannan imani da ka samu, siyasa za su ke maka in kaga suna bibiyar ka don su raba ka da shi, amma ba wai don so ba ne ba. Da haka Allah ta'ala ya nuna mana yana daga cikin asbabul qital, sabubba na yin yaƙi, in aka samu irin wannan matsalan, ko a ce misali ga kafurai har sun fito ƙoro-ƙoro da gabansu gare ku, gabansu ɗin ta bayyana ƙoro-ƙoro, to a nan yana daga cikin sabubba na yin yaƙi kenan. Mun fahimta, a baya mun samu sabubban yaƙi da yawa ko? Allah ta'ala ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustadafina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, dalili ne wannan. Sannan kuma wato ainihin da wasu dalilai duk da Allah ya kawo na yin yaƙi. Shi yasa shi yaƙi da muke gani in dai na musulunci ne, na farko dole sai an samu sababi, sannan sai ya cika sharuɗa. Akwai sharuɗa na musamman. Daga cikin sharuɗan dole sai ya zamana akwai jagoranci, sai ya zamana kun tabbatar kuna da tanadi, kuna da ƙarfi, kamar da mun karanta sanda mutane suke Makka, saboda babu yawa, na farko ba a da yawan tanadin sojoji, na biyu ba a da Yawan makami, ba a da ƙarfi, Allah bai ce a yaƙi ba. Ana son a yaƙi, Allah ce a'a, kufu aidiyakum wa aqimu sala wa atu zaka. Yanzu ba lokacin yaƙi ba ne. A ainihin mai da takobi cikin kubensa, a yi ta tsaye da sallah, a yi ta ba da zakka, a yi ta zumunci, a yi ta kyautatawa, sai lokaci ya yi tukunna. Har sai da aka tafi Madina, sannan Allah ta'ala ya shar'anta wato ainihin yaƙi. Don haka Ubangiji ta'ala ce a nan fa kuzuhu waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakizu minhum waliyan wala nasira. Kaga dama ta samu kenan. Sai Allah ta'ala ce illal ladina
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Ubangiji ta'ala ce illal ladzina yasiluna ila qaumi, sai fa waɗanda suke ainihin kamun kafa zuwa ga mutanen da bainakum wa bainahum mithaqo, tsakaninku da su akwai alkawari na zaman lafiya, akwai huduna tsakaninku. Ma'ana sai waɗanda suka karkata suka je suka yi kamun kafa ga wasu kafuran, wanda waɗannan kafuran tsakaninku da su akwai alkawarin zaman lafiya, akwai alkawarin yarjejeniya ta zaman lafiya, akwai yarjejeniyan ba yaƙi ba yaƙan juna, akwai yarjejeniyan bara a taimaka wa wani ɓangare ya yaƙi wannan ɓangaren ba. Idan suka karkata suka koma zuwa gunsu, to waɗannan su kam kar ku yaƙe su, ku ainihin tabbatar musu da hukuncin waɗanda ke alkawari, waɗanda alkawarin su ke tsakaninku da su, tunda su ma sun riga sun je sun mara da su ko sun goyu a bayansu. Mun fahimta? Allah ya ba ku daman ku yaƙi wa'ancan ne kaɗai wanda suke istiklali, suke zaman kansu. Amma idan suka gudu suka je suka jingina da wasu da wanda wasu da akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninku da su, to a nan kada ku yaƙe su. Wannan ayan malamai suka ce ta sauka ne musamman lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara a Badar. Kafuran suka fusata bayan an kashe musu manya-manyan su, suka ce to lalle su kuma sai sun rama. Suka ci gaba da haɗa ainihin, suka ci gaba da haɗa kuɗaɗe da tattala sojoji akan cewa za su kawo farmaki na musamman, su zo su murƙushe manzon Allah sallama da sahabbai har a Madina, har Madina. Da aka zo shekara ta biyu da ta zagayo bayan Uhud, bayan Badar, suka taho Madina da wannan manufa. Shi sa Annabi da ya ji labari ya shawarci sahabbai a bari su iso har gari ko kuma a fita a tare su a yaƙe su a hanya. A nan sahabbai suka rabu biyu. Nan ma munafukan su suka fi cewa a bari a zauna cikin gidaje, mata su rirriƙe duwatsu da taɓarya da sauran abubuwa daga ciki, mazaje su yi label. Mun fahimta? A samu sojoji daga saman sauro su tsaya da masu rumad, masu harbi, da sun shigo duk a yi musu ruwan wuta. Wasu sabon suka ce wannan ba dubara ba ce, idan suka zo za su kurmuce mutane da ƴaƴa da mata da kowa har cikin gida. Abun da ya fi shine a fita kawai a je a tare su a gwabza a waje. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga gida. Da ya shiga gida sai aka ga Annabi ya fito da ɗamaransa na yaƙi, tabbacin za a fitan kenan. Wasu suna sai wasu ransu ya ɓaci, suna ga ba karɓi shawarinsu ba, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kuma wannan shine dalilin sa na mai kamfen ɗin mutane har ya koma da mutum 300 a wannan fita ɗin da aka yi. To bayan an yi wannan fita na Uhud, an je kuma an dawo, duk da an samu raunuka da waye, amma dai an dawo da nasara. To annan wannan lokaci sai ya zamana wato akwai wanda ake kiransa Suraqatu bin Malik. Suraqatu bin Malik yana da tarihi ko? Lokacin da manzon Allah zai yi hijira, zai fita Makka, ya nufi Madina shi da abokinsa sai na Abubakar. Kafuran Makka bayan sun yi haɗin makircinsu Akan za su zo su yi wa annabi kwaf ɗaya a gida. Sun haɗa matasan ƙabilu gaba ɗaya cewa jinin annabi ya yaɗu a ƙabilu Makka ta yadda zuriyar annabi ba za su iya faɗa da su ba. An zo da daddare da wannan manufa, ba tarar da annabi ba, sai ƙaninsa ɗan baffansa sai na Ali. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi. An watsa sojoji sun tafi nema, duk hanyoyi sun bi, ba su gano annabi da sai na Abubakar ba. Da haka nan take sarkin Makka sai ya sa raƙumi 100 ga duk wanda ya zo da annabi hayyan aw mayyitan, a raye ko a mace. To kaga matasa sai aka fantsama neman manzon Allah ba ji ba gani saboda a ci wannan arziki. To daga cikin Suraqatu da ya ji wannan sanarwa, shi mutum ne mutakaffi, mutum ne wanda Allah ya bashi ikon bibiyan sawu. Shi Suraka, ma'ana bibiyan sawu, akwai wanda masu wannan baiwan. Yanzu da ɓarawo zai shigo wurin nan sai ya barna sai ya fita, sai aka samu takaffi. To shi Allah ya bashi basira da baiwar da in ya zo wurin ya san hanyar da zai bi ya gano ta ina wannan ɓarawon ya bi ya shigo, kuma ta ina ya fita, kuma da ya fita ina ya nufa, kuma wannan zai iya bibiyarsa har inda ya je ya kamo shi, ya gano inda yake. To su ake kiransa mutakaffi kenan. To Suraka yana da irin wannan ilimi, yana da irin wannan baiwa da Allah ya mishi. Don haka jin cewa duk wanda ya kawo annabi ko da rai ko ba rai akwai raƙumi 100 tukuici banda sauran kyaututtuka da zai samu. Suraka sai ya sa baiwarsa ta jalin zamin dokin, sai ya kwatanta mata inda za ta kai masa don kada ma wani ya bi shi. Ya fi so ya cinye raƙumin shi kadai, raƙuman shi kadai. Haka ya fita ta kai masa doki wajen gari. Shikenan ya hau doki ya bibi sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abokinsa. Yayi ta bi, yayi ta bi har san da ya cin musu, har san da ya iso gun su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gaji ya haƙura, amma shi ya nace san da ya gano inda su annabi suke. Har ya gano duhun su, ga su can su biyu suna tafiya, ya gan su bisa raƙumai. Sai na Abubakar ya hange shi ya taho a sukane a guje. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, gashi fa ana bin mu. Annabi ya ce, kar ka damu. Sai na Abubakar ana tafiya ana tafiya, ya ga dai Suraka a guje ya nufo su gadan gadan. Bayan ya zo dab, sai na Abubakar ya ce fa ya zo. Annabi wai ga wanda zai sai waiga da cewa Allahumma kfinihim bima shita. Sai irin addu'an nan na gulam ko? Akwai wani yaro da aka taɓa yi a ainihin Nijiran, a sarkin Nijiran, a tarihin Nijiranawa. Mun fahimta? Wani wanda babansa sarki ne, sannan baban yana da bokansa. Bokan da ya zo tsufa ya tsufa ta tsufa, sai ya ce to lalle ya turo mai matashi yaro da zai koya masa bokanci. Saboda su a lokacin bokancin nan shine sarauta ɗin. Sarki bayan da za a sarki ya zauna bai da boka na musamman. Mun fahimta? To yaron ya haɗa su da ainihin, a taƙaice wannan yaron yana da dogon tarihi, amma abin da nake so mu gane a ƙarshe, shi yaron ya musulunta a hannun wani rahibi, wani ainihin mai bautan Allah, malamin Yahu, malamin Nasara, ba Nasare malami. Bayan ya musulunta a hannunsa sai ya ƙi zuwa gun bokancin. Ƙarshe sarkin sai ya gane ai yaron nan baya zuwa gun boka. Mun fahimta? Yaron nan ƙarshe ya bayyana cewa ma ba kan addinin baban yake ba, baya bauta baban, don shi baban a matsayin Allah yake a lokacin, shi ake bautawa. Ƙarshe yaron sai ya zamana mu'jizarsa ta bayyana. Wataran har yana kan hanya, ga wata dabba nan ta tare hanya, sai ya ɗau ƙaramin dutse ya ce a yau zan tantance addinin boka ne gaskiya ko na rahibi. Sai ya ɗaga dutsen ya ce, ya Allah, wannan dutsen in addinin rahibi ne daidai, wannan shaggan, wannan ƙaton dabban da ta tare mutane, ka kashe ta da wannan dutsen. Aiko da ya jefa, ya jefi wannan ƙaton dabban da dutse da ɗan bai wuce na harbin hannu ba, sai wannan ƙaton dabban ya faɗi ya mutu. Yaro sai ya ƙara yaƙinin lalle addinin rahibi shine gaskiya, ba addinin babansa da na boka ba. Ya ci gaba da addininsa har asiri ya tono. Da macin ya wayi gari yana yi wa mutane addu'a suna warkewa, yana yi wa masu damuwowi addu'a suna samun lafiya. Wataran har wazirin cikin abu na ƴan majalisan babansa makaho ya ji labari, shi ma ya tashi ya je. Ya ce, to da na ji kana warkarwa kana kaza kaza, ga idanuna bana gani, ka warkar da ni. Yaro ya ce, a'a ranka ya ba ni nake warkarwa ba, Allah ne yake warkarwa. Ya ce Allah kuma? Ya ce eh. Ya ce to ni dai ka mini abun da za ka min in warke. Ya ce abu ɗaya ne kawai.
Ko me zan baka? Ya ce abu ɗaya ne, ka yi imani da Allah. In ka imani da Allah zan ma addu'a sai ka warke. A nan sarki wannan waziri ya musulunta. To wannan yaro da ya mai addu'a sai ido ya buɗu, sai ga waziri makaho a fada da ido yana kallo. Sarki ya ce ya aka yi? Ya ce a'a, kawai ya warke ne. Ka warke? Da zai yi bayi. Sai ya faɗi. To daga nan ne asirin ya tonu. Yaron kuma ya sa mai sharaɗin duk abun da aka yi ka ɗau alkawarin ba za ka ce ni ne na ma addu'a ba. Ya ce ba zan faɗa ba, baran tona ma asiri ba. Sarki yayyayi waziri ya gaya mai yayi ya warke, ya ce shi fa kawai Allah ne ya warkar, ya warke ne kawai, tunda ba magana ya faɗi Allah bai isa a lokacin ba. Sarki ya sa aka kama waziri, aka kama azabtawa, aka kama azabta waziri. Waziri ya sha azaba, azaba ya azaba, sai ce yaro ne dole ya faɗa. Aka je aka kamo yaro, aka kama azabta shi, aka kama azabta yaro. Yaro ya ce shi ma ga rahibi ne, asalin mai gidansa shi ya koya mai addinin. Aka kamo rahibi shi aka kashe, waziri aka kashe, sai ya zama na sauran yaron. To shi kaga yana da gata ko? To shi tunda yaro ne akwai hanyoyin da za a iya biyo wataƙila a dawo da shi, a tunanin shi sarkin kenan. To sai aka bar shi, sarki ya sa cewa to yanzu abin da za a yi, haɗa shi da wazira wa abin nan fadawansa ma'aikata. Ya ce maza a ɗauke shi a je a hau kurkur, ba na ƙaramin jirgin ruwa irin flying jet namu na yanzu, flying boat kai, ƙananun jiragen ruwa ba manya ba, masu sauri, a je sai an tafi tsakiyar teku, a ce masa to ya dawo kan addinin baban shi. In ya dawo sarki ce to ku dawo min da shi, in ya ki dawowa ku jefa shi a cikin kogin tekun ku dawo. Haka aka yi, suka ɗauke shi suka tafi da shi tsakiyar ruwa, suka ce to ya kai ɗan ƙaramin yarima za ka dawo koya? Ya ce shi yana kan addinin rahib, yana kan bauta wa Allah kaɗai. Nan take suna kitir-kitir su kama su jefa shi. Ya yi wannan addu'an irin wanda Annabi Muhammad ya ce Allahumma kfinihim bima shi'it, Allah ka isan min da su da abun da ka ga dama. Allah sai dulmuyar da su a cikin wannan ruwar, yaron kuma haka Allah ya fito da shi. Yaro ya dawo tiryan tiryan bai kuma gudu ba. Ya ce ma za fa'alta bi ashabi, ina mutanenka? Ya ce kafanillahu minhu, Allah ya isan min da su, sun halaka. Kaga sarki ya ƙara shiga ruɗu kenan, bai haƙura ba kuma, bai haƙura ba. Haka ya sake haɗa shi da wasu, ya ce su tafi ƙololon dutse mafi nisa a ƙasar, dutse kaza, su je su hau, sai sun je can sama su tambaye shi, in ya dawo ya yi ridda ya dawo addinin sarki su sauko da shi, in bai dawo da addinin sarki ba a ɗaure da hannayen su jefo shi daga saman dutsen. Kaga dai ya gangaro, in ya iso to, in ma ya makale a sama dai ya mutu can, kwari su cinye shi. Haka aka yi, nan ma suka hau da shi can ƙololuwa. Yaya suka tambaye shi, ya ce shi dai yana kan addinin Allah na wa Allah makaɗaici. To a nan ɗin ma suna ƙoƙarin su jefa shi, yayi wannan addu'a, ya ce Allah ka isar min a kansu da abun da ka ga dama. Wannan dutsen haka ya rugurguje, ya ruguzo da wa'annan ma'aikatan sarki gaba ɗayansu suka mutu, shi kuma ya sauko lafiya. Kaga in Allah ya kare ka magana ta kare. A ƙarshe yaro nan bai mutu ba har sai da ya musuluntar da mutanen garin, ta hanyar ya ce wa baban, ya ce baba ko kai sarki ba za ka iya kashe ni ta haka ba, za ka ƙara da duk ma'aikatanka a kaina. Shawari ɗaya zan baka, in kai za ka kashe ni, tunda kashe ni kake so ka, ya ce to faɗa min. Ya ce abin da za ka yi, ka sa ka tara mutanen birni da ƙauye a lokaci kaza, ka sa a ɗaure ni kowa na kallo na, ka ɗauka cikin takobina, kubena, kibiyoyina da ainihin tako abin nan nawa bakana, ka ce wato cewa idan ubangijin yaron nan, ka ce bismillahi birabbil gulam, kawai abin da za ka faɗa. Ka ja kibiyar da ƙarfi, ka ɗaga muryanka kai da kanka, ka ce da sunan ubangijin yaro zan kashe yaro, sai ka saka. In kai haka za ka iya kashe ni, amma in ba haka ka yi ba, ba za ka taɓa kashe ni ba baba ko sarki, ranka ya daɗe. Kuma hakan yayi, ya tara mutane birni da ƙauye, aka taru, ya sa aka ɗaure yaro, ya ɗau ma abin nan mai suna abun kibiya, ya ja ya sa a baka, ya ja tsirtikan baka ɗin, ya ɗaga murya ya ce bismillahi rabbil gulam, ya saka.
Sai wannan kibiyan ta soki ƙirjin yaron, yaron ya yi wurin ya kalmar shahada ya mutu. Ashe ya ɓaro wannan abun da mutane suka gani. Mutane suna da labarin ya gagara kashe shi a ruwa, mutane suna da labarin ya gagara kashe shi a dutse. Sanda ya ambaci sunan ubangijin yaro ya iya kashe shi. Nan take mutane sai aka kama aka ruɗe a wurin. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro, sarki kai ƙarya ne. Eh, kaga abun da yake gudu bai faruwa. Manzon Allah da Suraka ya duko ko su da gudu, burin Suraka ya zo ya damke sai don mai ƙarfi ne, jarumi ne, an san shi. Zai iya kama manzon Allah din da sai na Bakar ya ɗaure su ya kawo su Makka. Jarumi ne in za a yi ƙarfi da ƙarfi. To amma annabi yana tare da ƙarfin Allah, waye sai kusance shi? Da ya dufafi manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya sai ya ce Allahumma finihim bima shi'it, Allah ka isa min da su da abun da ke so. Nan take kafafun dokin gaba sai ya riku, sai ya nitse dokin, sai ya tsaya, ya ja birki. Suraka ya yi tambul, irin automatic birki, kana gudu ka kama birki da hambir ka ja, me zai faru? Tambul, motan jiya za ta yi ko? To haka dokin ya yi. Sai ga Suraka yana mulmula a cikin sahara, ya taso da ƙyar a ruɗe, ya ce a dokin nan me yake faruwa? Ya kama linzamin doki ya ɗale ya haye, ya nufi annabi. Annabi sake juya ya faɗi haka, doki ya sake tambul da Suraka. A karo na uku dokin sai ƙasa ta kama kafofinsa, ya kara haɗe kafofin dokin. Suraka sai ya ga abun fa ya wuce tunaninsa, sai ya kama tawassuli, ya tuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi alkawari bai dai nuna inda annabi yake ba, annabi ya ƙyale shi. Yace atalik saraki ya Muhammad, atalik saraki, ka sake ni, ma'ana ka bar ni ya Muhammad, baran kuma kama ka ba, kuma baran nuna inda kake ba, alkawarin da na ma kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi to ya tashi da dokin, duk sai suka tashi. Suraka sai ya kama hanya sai ya juya ya tafi gida. To wannan Suraka tarihinsa yana da yawa, mun dan kawo mana waye Suraka ne. To lokacin da annabi ya ci yaƙin Badar, da shekara ta zagayo aka yi Uhud, annabi ya ci nasara. To sai Suraka ya ji kishin kishin labari na yaɗuwa, akwai kabilarsa cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Khalid bin Walid da wata runduna za su kai wa kabilarsa farmaki, kabilarsa yaren abunan nashi kenan. Mun fahimta? To sai ya lallabo ya zo ya samu, ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo gun sahabbai yana sauri sai ya taho, sai suka tare shi, bare isa inda annabi yake ba. Sai ya ce musu an shadukumun ni'ima, ina tuna muku ni'imata, ma'ana alaƙan da ke tsakana da Muhammad na bari bari, na bar shi, shi ma ya kamata ya bar ni. Mun fahimta? Sai nuna ya masa tuni da wannan ni'ima, kamar ka ce mutum an shadu kalla, ina game ka da Allah. Mun fahimta? Ina haɗa ka da Allah, ko ina haɗa ka da zumunci, ko ina haɗa ka da alfarman abu kaza. Annabi sai ya ji wannan hayaniya, sai ya fito ya ce menene? Sai suka ce Suraka ne. Annabi ce ku ƙyale shi ya zo. Suraka da ya iso sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ga labarin da na ji zaka kai wa zaka tura wa kabila ta sojoji, ina roƙonka kar ka yi haka ya Rasulullah. Kabila ta ɗin nan suna da alaƙa da Ƙurayshawan Makka, ma'ana suna ainihin alaƙa da su. Alaƙa shine cewa sun mara musu baya. Kamar yadda lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, duk sauran ƙananun ƙabilu an ba su dama, in kana son kama ka zama ka zama ƙarƙashin annabi sai ka yi alaƙa da annabi, in kana son ka zama kana ƙarƙashin Qurayshawa sai ka yi alaƙa da su. Kenan duk dokokin da ke kan musulmai yana kan wa'ancan, duk da ba musulmai ba ne, tunda sun yi huduna alƙawari da su. Duk dokokin da ke kan wa'ancan na kan wa'ancan su ma, duk da ba da su aka yi ba. Shine ma'anan magana ɗin. To kabilar Suraka a wannan lokacin tun sulhu Hudaybiya suna bayan Qurayshawa ne. To shi yasa sai Suraka zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, kar ka yage su, su mutane na ɗin nan ba sa son su bata da kai, kuma ba sa son su bata da Qurayshawa, don in suka bata da kai ba za su kai labari ba, ba zaman lafiya. In suka bata da Qurayshawa ma ba zaman lafiya.
Don haka alkawarin ɗaya ne ya Rasulallah, shine ba za su yaƙe ka ba, ba za su taya Qurayshawa su yaƙe ka ba. Duk da akwai wancan alkawari tsakanin su, to amma duran da Qurayshawa suka ci za su yaƙe ka, ba za su sa hannu ba. Kuma alkawari shine duran da Qurayshawa suka musulunta, su ma za su musulunta. Ka ba su wannan daman ya Rasulallah. Mun fahimci wannan ga maganan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama hannun Khalid, ya ce zo Khalid, yayi da shi gefe haka, ya ce ka je ka bi Suraka, ku je ku kulla wannan alkawarin da mutanensa. In sun yadda cewa za a bar su, bara a yaƙe su ba, amma da sharaɗin kada su kuskura su mara wa Qurayshawa baya su yaƙi musulmi. Ɗaya kenan. Na biyu shine duran da aka ce Makka ta musulunta, to su ma dole za su musulunta, za su bi manzon Allah. Biyu kenan. In su yi wannan alkawarin, to shikenan ka ƙyale suka dawo. Haka aka yi. Mun fahimta? To kenan a nan sai Allah ya ce illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq. To su waɗannan sun yi Wisal, sun je sun kamun kafa da waɗanda ke akwai tsakanin alkawari tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya kenan, na tsawon shekara 10 ba yaƙi tsakanin juna. To wannan abun sai ya zamana ya ba su dama ba za su yaƙi ba, ba za yaƙe su ba kai. Yanzu sun samu aminci kamar yadda Qurayshawa Makka suke da aminci. Mun fahimta? Ba za yaƙe su ba kamar yadda ba za yaƙi mutanen Makka ba. Sannan manzon Allah kuma shi ma su ba za su cutar da annabi ba, ba za su cutar da kowane musulmi ba, kamar da Qurayshawa ma ba za su yi haka ba sai lokacin da wannan wa'adin ya kare. Shine cewa illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai waɗanda suke kamun kafa ga waɗanda yake tsakaninku da su akwai alkawari na zaman lafiya. To waɗannan mutane su kam Allah ta'ala sai ya ce au ja'ukum hasira suduruhum, ko suka jo muku suna masu karyayyen zuciya, kamar yadda shi Suraka ya zo a guje ya tsorata kada jama'arsa su shiga matsala. Kuma da ya zo ya nemi alfarmar cewa a bar mutanensa, an yuqatilukum, ba za su iya yaƙan ku ba, aw yuqatilu qaumahum, ko su yaƙi mutanensu, ba za su iya ba. Ma'ana zuciyarsu ta kariya, ba za su iya yaƙan ku ba, zuciyarsu ta kariya, ba za su iya yaƙan mutanensu ba. Daga sai suka zo suna neman alfarman ku, ku bar su da mutanensu, kar ku raba su, da sharaɗin ba za su yaƙe ku da mutanen nasu ba, da in sun ce ma za su yaƙe ku sun karya alƙawari. Da sharaɗin duk da mutanen nasu suka musulunta, su ma za su musulunta. Allah ta'ala ce to ku ƙyale su, su kan kar ku yaƙe su. Don macin walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la sallatahum alaikum, da ya ba su ƙarfin zuciya a su kadai sai su yi addabe ku, su fitine ku, ku musulmai. Amma tun da aka samu wannan mafita, dama zaman lafiyan shi aka fi so, to ku bar su a yi zaman lafiya a hankali, wato ainihin sa dawo hanya. Da haka Allah ta'ala ya ce walau sha Allah la sallatahum alaikum falaqatalukum, da sai su yaƙe ku. Sai Allah ya ce fa in tazalukum, in suka yi nesa da ku, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, suka nemi sulhu tsakaninku da su, to a nan ku yadda da sulhun, ku aminta. Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sanya muku wani dalili na yakan su ba. Da haka sai aka nuna waɗannan su wato suna baina baina, amma baina bainan su har a fili haka yake, har a zuci, wato a bayyane har zuci haka yake. Ba za su yaƙi wayancan ba, ba za su yaƙe ku ba, har a fili haka yake, ba munafunci. Mun fahimta? Wannan ɓangare na farko kenan. Sai ɓangare na biyu, Allah ta'ala ce
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Ubangiji ta lace satajiduna akharina, da sannu za ku samu wasu kuwa ɗayan ɓangaren, yuriduna an ya'manukum, so suke yi su amintar da ku, mana su nuna muku suna tare da ku. Wa ya'manu qaumahum, haka so suke yi su nuna wa mutanensu suna tare da su. Waɗannan a zahiri kaman waɗancan ne, amma bambancin niyoyinsu ba kyau. Mun fahimta? Na farkon can su suna son su wato ainihin Amintar da, wato su kasance da wa'ancan da kuma wa'annan duka, zahiran wa batinan. Amma waɗannan na biyu da Allah ke maganar su yanzu a wannan ayan, a zahiri ne suke son su nuna muku suna tare da ku, amma a batini ba haka ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Duk lokacin da aka ce ga fitina, kar su yadda su fada mata, sai su ƙara afkawa cikin fitina. Ma'ana waɗannan niyyar su bata da kyau, su ne munafukai waɗanda suke bayyana wa annabi suna tare da shi a zahiri, a fili, amma idan suka ainihin keɓance wurin kafurai ko Yahudawa, sai su nuna suna tare da su a baɗini. Ko kuma a wata ruwaya sukan zo su yi sallah da manzon Allah da sahabbai, haka kuma a ɓoye sai su laɓaɓa, sai su tafi su aje coci da su, aje a yi rawa da su, su je su yi abubuwa da Yahudawa, su nuna suna tare da su. Yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumuhum kenan. Kaga suna sun yayi muni ko? Suna tare da ku, suna son su ainihin wato samu yardan ku, suna tare da wa'ancan a baɗini, a ɓoye suna son su samu yardan su. Allah ta'ala sai ce kullama ruddu, kamar yadda Allah ta'ala ce wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum ko inna ma nahnu mustazi'un. Wato na cikin na ciki, su har ga Allah suna gaba da annabi ne, gaba ta har wato ta kurel, don abun a zuciyarsu yake. Amma wa'ancan tsoro ne ya riga ya kama su, su kawai zaman lafiyarsu ne suke nema. Akwai yiwuwar in musulunci ne ta kama su yi shi, amma yanzu da tunda suna tsaka-tsaki ba sa son su yi faɗa da kowane ɓangare. Amma su wa'annan a zahiri sai su nuna suna tare da annabi da musulmai, saboda sun zo sun ce sun musulunta, sun zo suna sallah da annabi da sahabbai, amma in suka fita sai su ɓuya kuma sai su je su kama bautan wani Allah subhanahu wata'ala. Shine ma'anar kullama ruddu ilal fitnati urkisu fiha. Duk sanda aka yi ƙoƙarin maido su daga barin fitina, a nuna musu hatsarin da suke ciki, sai su ƙara afkawa, su ƙara kutsawa cikin wannan shirka, su ƙara faɗawa a ciki. To waɗannan su ake nufi a wannan aya. A wata ruwaya aka ce a'a, ayan tana magana da mutanen Makka ne. An samu wasu tawaga cikin Makka, wasu za su taso daga Makka su taho har Madina, ka duba nisan tazaran, amma sun zo sai su ce sun musulunta, su yi kwanaki tare da manzon Allah a matsayin musulmai. In suka tashi suka koma Makka, sai su koma kafurcin su, su koma suna dariya suna izgili, su koma suna ta faɗin sirrin manzon Allah da musulmai. To da su ake yi. To dai da waɗancan da waɗannan duk ayan tana tafiya daidai da su. Allah ta'ala ya ce su kam waɗannan kullama ruddu ilal fitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum ko wa yulqu ilaykum salama. Allah ya ce wa'annan in ba su yi nesa da ku ba, idan ba su nemi sulhu da ku ba, suka kiyaye suka kame hannayensu ba, wa yulqu ilaykum salama, suka mika muku neman sulhun su ba, wa yakufu aydiyahum, suka kame hannayenku daga cutar da ku ba, to a nan su kan fakuzuhum waqtuluhum haisu thaqiftumuhum. Allah ya ba ku dama ku kama su, ku yaƙe su duk inda kuka same su, duk inda kuka haɗu da su, kar ku musu da sauƙi. Saɓani wa'ancan Allah ya ce fa ma ja'alallahu lakum alaihim sabila ko waɗannan sai Allah ya ce wa ulaikum, waɗannan da ake magana ake muku kwatancen su, ja'alallahu lakum alaihim sultanan mubina. Su kam Allah ya ba ku hujja na yaƙan su, hujja bayyananna. Allah ya ba ku dalilin yaƙan su, dalili a fili, dalili mai ƙarfi. Saboda me? Munafukai ne su. Daka duk sanda ya bayyana muku munafuncin su ya bayyana muku, kuka same su, to ku kama su, ku damƙe su, ku hora su, kar ku bar su, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Kaga akwai bambanci da wa'ancan da wa'annan. To har yanzu in ka kula, wanda ya fi wahal da ainihin mutane ko musulmai shine wa? Munafuki. Saboda shi kana tare da shi, yana cewa shi musulmi ne, amma da shi ake haɗawa ake rusa musulman gaba ɗaya. Mun gane? Kamar ɗan arewan mu ne yanzu, duk fitinan da arewa take shiga da waye, sai a zargi ɗan kudu. A'a, da ɗan arewan ake ruguza arewan, da ɗan arewan ake kashe arewan. Shi yasa kuma wannan illar kau da ita yake da wahala, saboda da ɗan cikin gida ake yin abu. Ya za ka tantance shi, ya za ka ware shi, ya za a yi a magance abu?
Inda misali wancan maki ne can a tsallake, kai kana nan, dukkan ku haɗe gaskiya kuke yi, kun san hanyoyin da za ku bi ku warware matsala. Amma yanzu a ku ya ku a cikin ku ne matsalar take. To tantance matsalar cikin gida yana da wahala. Mun fahimta? Tantance irin wannan illar yana da wahala ƙwarar gaske. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce to dai duk sanda dama ya samu a irin wa'annan aka samu dama, fa kuzuhum waqtuluhum haythu sakiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Wa'annan Allah ce mun sanya muku hujja bayyananna a fili na ku yaƙe su. Wa'ancan kuma Allah ce to su kan kar ku yaƙe su don sun riga sun tsorata, kar ku yaƙe su don sun miƙa wuya sun nemi sulhu, kar ku yaƙe su don a fili wato sun nuna muku suna tsoron ku, kuma sun nuna muku hannayensu haka yake, ba za su cutar da ku ba. Mun fahimta, a fili kuma haka yake. To ku ƙyale su har sai lokacin da Allah ya kaddara, in ma dai su mutu kafuransu ko kuma me su musulunta. Kuma hakan ya faru lokacin da aka yi fatahu Makka, wato ainihin bayan Makka ta musulunta da jama'a da yawa, irin wa'annan kabilun da yawa sun zo sun musulunta, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga hikimar Allah kenan na kame hannayen musulmai daga yakan irin wa'ancan mutane. Su ko munafukai fa ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda ainihin manzon Allah ya gaya wa sahabbai a lokacin da suka samu rabuwan kai dangane da munafukai, annabi ce inna hataiba, kar ku daga hankali, Madina ce fa za ta fidda duk wani dauɗa da dotti a cikinta. Munafukan da sahabbai suke, wasu suke cewa a yaƙa, wasu suke cewa kar a yaƙa, annabi ya shiru, Allah ya sauko da aya ya ce fa malakum fil munafiqina fi'ataini, wa fil munafiqina ko fi'atain ko. Allah ya ce me ya same ku kuke ainihin raba kanku akan munafukai? Annabi ya ce musu ku ƙyale su, Madina ce, Madina za ta tankaɗe ta rere ta fidda dukkan wani munafuki ita da kanta. Munafuki bai tasiri ba a Makka ko Madina. To kuma hakan aka yi a hankali a hankali, munafukan ana tantance su, Allah ya tona asirinsu, Allah ta'ala ya fallace su, Allah ya sa an gane su. Mafhum? Kuma wasu cimma buri ba, don addinin annabi da suke son ya rushe bai rushe ba, gaba gaba yayi ta yi. Addinin annabi da suke son ya ainihin dishe bai dishe ba. Da haka Allah ta'ala haka yake hikimarsa a lokuta da yawa. Sai Allah ta'ala ce
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
ومن يقتل مؤمنا ومن يقتل مؤمنا
ومن يقتل مؤمنا متعمدا
فجزاؤه جهنم
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Masha Allah, insha Allah za mu tsaya kan nan ayan gobe da ayan da haram mai karanta ko ayoyi guda biyu sai mu tashi a kansu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu da akai, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.